من أواجه روضته الصلاة والسلام على من نواجه روضته سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من أرسل رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا رحمة المهداة. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا صفوة خلق الله. الصلاة والسلام عليك يا من لولاك لما خلق الله الأرض والسماوات والجنة والنار. الصلاة والسلام عليك يا أصل يا روح الخلائق يا روح العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. ‘Yan uwanmu, ‘yan uwanmu, alhamdulillah. Yanzu da nake magana ina nan zaune a Babul Baqi', ina muwajahar raudan sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya hana ku hangi wannan koriyar raudan nan mai albarka, abin alfaharin kowa da komai, wadda a ƙarƙashinta Annabi alaihi salatu wassalam yake kwance, wadda Allah bai halicci wani wuri kamar wannan ba, wanda nan ne inda yafi al'arshi, yafi sama, yafi ƙasa, yafi aljanna, yafi komai, saboda nan ne markaz ɗin rahamar Allah. Don haka dukkan wata rahamar Allah markazinta yana cikin ƙarƙashin wannan raudan da wannan mizalla ɗin, waɗannan inuwoyi rumfunan suka kare ba ku kalla ba. To ina muwajahan wannan rauda. Haƙiƙa duk lokacin da muka ce za mu taho Madina, kuma ɗabi'an masoya ne, duk wanda muka ji zai je Madina an kama ba da saƙo, ka gaida mana manzan Allah, ka gaida mana manzan Allah. ‘Yan uwa, haƙiƙa to wannan makaran haka ya faru. Tun da zan baro gida, kai tun da aka ji labarin zan zo ziyarar manzan Allah in yi aikin haji, masoya daga ko'ina kowa cewa ke dan Allah in an zo a gaida mana Annabi Muhammadu, dan Allah in an zo a gaida mana Annabi Muhammadu. Wasu majzubai masoya sukan ce ku kama sunan mu gaban manzan Allah. To ‘yan uwa, wallahi gani gaban raudan manzan Allah. Wallahi na hadarto da dukkan wanda ya ce a yi masa ziyara gurin Annabi Muhammadu. Na hadarto, na hadarto har waɗanda ma ba su faɗa ba, masoya ne waɗanda na san da sun ji za mu taho za su ce a gaida musu manzan Allah. Dukkan ku kuna cikin wannan ziyarar, dukkan ku kuna cikin wannan ziyarar. Ina keɓantar, ina haɗewa, ina wato zikirul khasi ba'dal am kenan. Mahaifiyanmu ko da na shigo Madina muka yi waya sai ta ce ka kama sunana da sunan mahaifiyata, wato mahaifiyarta ita ma kenan, da sunan ƙannanka, da sunan dukkan 'yan uwa gaba ɗaya da 'ya'ya da jikoki, ka kama sunansu. Mama, ina mai tabbatar muku na kama suna, na kama suna, na isar zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Malamanmu Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Makari, Maulana Saidi Mahid Dalal, Sheikh Abdulrazaki da sauran shehannanmu gabaki ɗaya, duk kun shiga cikin wannan ziyarar. Akwai masoyi a ɗan uwa, akwai ɗan uwa masoyi daga America, wanda 'yan uwantakan mu ta wuce duk yadda za a faɗa. Yanzu mun zama uwa ɗaya uba ɗaya, shine Maulana Sheikh Nyas, mutumin Ghana mazaunin America. Wallahi akwai abin da ya faru da azumin nan, sun zo umra da shi da mama mahaifiyanmu kenan, mahaifiyan shi. Ta tsaya gaban raudan manzan Allah ta ce kamo min ɗana, kamo min ɗana mu yi waya. Ya kira ni, sannan ta mun voice ta ce mun gani gaban raudan manzan Allah, na ɗauke ka na saka ka hannun Annabi Muhammadu, na ɗauke ka na saka ka hannun Annabi Muhammadu. Lokacin da suka je ziyara Fas, haka ta sa aka kira ni ta ce gani gaban Shehu Tijjani, na ɗauke ka na sa hannun Shehu Tijjani. Lokacin da ta je ziyara a raudan Shehu radiyallahu anhu a Senegal, a Kaolack, ta ce ta yi mun voice ta ce gani gaban Shehu Ibrahimu, na ɗauke ka na saka hannun Shehu Ibrahim. To mama, ga mu addu'o'in da kuka mana mun sauka raudar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kuka ɗauke mu kuka saka hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙa muku Allah, Allah ya tawalli lamarinku. Muna roƙa muku Allah, manzon Allah ya shiga cikin lamuranku zahiri da baɗini. Abinda kuke mana fata da addu'o'i na alkhairi, Allah ya amsa mana albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bar zumunci, Allah ya dawo mastura, Allah ya kyautata ƙarshe, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Maulana Sheikh Nyas, ga saƙon ziyaran ku na isar da na mama zuwa ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama.
Duk wanda aka ji ban kama sunan shi ba, wallahi ba dan bai isa in kama sunan shi ba ne, wajibi. To amma abin da ya sa ni duk wanda zan faɗi sunan shi ba ga Annabi Muhammadu ba ne, to ai ya fi ni sanin ku, ya fi ni sanin cewa kun ce a gaida shi. Dan haka daman tun kan in zo in ce ya Rasulullahi da wane da wane ya ce a gaida ka, Sidna Rasulullahi ya san da kun ba da saƙon. Hasali ma in ban faɗa ba sai ya tambaye ni, haba Munir, yaya wane ya ce ka masa ziyara ka gaida ni a madadin shi baka gaida ni ba? To ya Rasulullah, duk waɗannan ɗin dai da kasancewa sun ce a yi musu ziyara, ya Rasulullahi ina musu ziyara. Duk waɗannan dai da kasancewa sun ce in kama sunayensu a raudanka ya Rasulullahi, to kafi na sanin su, ina kama sunayensu ga su, kafi na sanin su. Waɗannan ɗin dai da ka sani ya Rasulullah, masu cewa a yi ziyarar nan duka ga su ana ziyara ya Rasulullahi, dukansu muna ziyara. Ga Malam Zaharuddin Ibrahim Funtuwa, masoyi, mujahidi, mujtahidin gaske, shi ma yana ce a yi ziyara ya Rasulullahi. To ya Malam Zaharaddin, ga ziyaran ka ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa ga su suna ta comment. Mun gode wa Allah da ya kawo mu nan, mun gode wa Allah. Yan uwa, kamar yadda na faɗa, dukkanku sunayenku sun shiga. Manzo Allah ya fi ni sanin sunayenku, kuma ya fi ni sanin kun ce a gaida shi. Da haka ina gaida Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niyabatan an jami'il ikhwa al muhibbin. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya ƙara kusanci da yarda, Allah ya haɗa mu a cikin tutar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bar mu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a koyaushe, albarkan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Nan idan na juya bayana ina ɗauko muku baki'a. Wannan shine makabartar Baqi'ul Garqadi. Shine makabartar Baqi'ul Garqadi. Nan ne sahabban manzan Allah suke kwance masu yawan gaske. Nan iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wacce da kaji an ce iyalin manzan Allah ne, dukansu suna kwance a nan banda kwara biyu. Guda biyun nan su kaɗai ne ba sa kwance a nan, su kuma suna Makka. Ɗaya tana Sarf, hanyar shiga Makka, kafin ka shiga Makka a raudanta yana nan. Ɗaya kuma tana cikin makabartul Mu'allat a can kusa da haram, ita ce sai da tuna Khadija, Allah ya kara mata yadda, Allah ya kara musu yadda. Amma in ka cire guda biyun nan, duk wanda ka zance iyalin manzo Allah ne, to suna kwance a nan. Ƴaƴan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tun daga sai da Fatima, sai da Ruqayya, sai da Ummu Kulsum, sai da Zainab, sai da Ibrahim, dukkan su raudan su yana nan. Wato ƴaƴan shi guda biyar duka, mata huɗu dukan su da namiji ɗaya, duka suna nan. Bara biyu ne, sai da Abdullahi shine kuma At-Tahir shine At-Tayyib da kuma Saidi Alkasim, su ne suke a Makka, su ma can tare da mahaifiyarsu sai da Khadija Al-Kubra, Allah ya kara musu yadda. A nan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi yawan su suna nan. Sayyidina Uthman yana nan, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda shine wanda yake a Najaf kamar yadda muka sani. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar kam su kam suna can tare da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin raudin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Tabi'ai da yawa ba iyaka suna nan. Atba'u tabi'in da yawa, kai salihan bayan Allah ba iyaka. Wannan da ita ce raudan nan, wato in ce makabartar nan ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda da kanshi ya shigar da sahabbai da yawa ya kwantar da su a nan, bayan shi ana ta kwantarwa. Allah ya kara musu yarda, Allah ya ba mu albarkan su, Allah ya ba mu albarkan su. Mazarata a garin nan suna da yawa. In mun samu lokaci insha Allah za mu tsaya a wurare muhimmai na tarihi na garin nan, ko ina mu faɗe shi, mu ko faɗi ina za a bi in an zo Madina a same shi. Kowane mai ziyara kuma in ya zo ya san cewa nan shine wuri kaza, ga abin da ya faru. Allah ya ba mu ikon yin haka, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu ji daɗi, mu more da kallar masallacin manzan Allah. Wannan shine tsarabar da zan iya wa yan uwa. Na san zuciyan kowa tana nan, zuciyan kowa tana nan, zuciyan kowa tana nan. Allah ka faranta mana rai, Allah ka faranta mana rai, Allah ka faranta mana rai da Annabi Muhammad, Allah ka faranta mana rai da Annabi Muhammadu, Allah ka bar mu na manzan Allah, Allah ka bar mu na manzan Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidana ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya khayr khalqillah.